Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da wannan safiya. Godiya ga Allah mai kowa mai komi, wanda ya nuna mini wannan ranar Subdu, wadda kuma Allah ya sa ta zo daidai da ranar farko wadda al'umma musulmi na jamhuriyar Nijar suka tashi da azumi. Allah Ubangiji ka nuna mana ƙarshensa lafiya. Allah ka ba mu ladansa. Kafin in ci gaba, a cikin saƙonni da nake samu kulliyomin zuwa ga dukkan masu sauraron filin Mu Lura Mu Gane, wani bawan Allah a jiya ranar Juma'a ya aiko mini saƙo bisa kan farkon azumi da aka fara a yau. Zan sa shi ku saurare shi, saboda da na saurare shi na ce to wannan ba ni kaɗai ba, 'yan Nijar ma ya kamata su saurara saboda mahimmanci mu musulmi. Yana da tsawon minti 3. A jiya Juma'a ya aiko shi, saboda shi za ku ji yana cewa wannan ranar ta Juma'a muhimmiyar rana. Da shi zan fara kafin in shiga shirin nawa da farawa da shugaban ƙasa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Jama'a, barkamu da wannan rana ta Juma'a mai tarin albarka, wadda ta zo daidai da Juma'a ta ƙarshen watan Sha'aban. Allah ka maimaita mana, ka sada mu da rahamar da ke cikinta, ka sada mu da albarkar da ke cikinta, ka sada mu da arzikin da ke cikin shi, ka yarda da mu, ka amince mu, ka sada mu daga cikin bayan shi masu jin tsoron shi. Allah ka ƙara mana lafiya da zama lafiya da imani da haƙuri da abin da lafiya za ta ci. Allah ka tozartar da mu. Allah ka rayar da mu, ka rayar da zuri'an mu, ka sa mata albarka, ka kawo mana ɗauki da agaji, ka riya asirin mu fi duniya wal akhirati. Allah ka sa azumin nan da za mu shiga, Allah ka sa mu shiga cikin ni'ima, mu ƙare shi cikin ni'ima, mu shiga cikin nasara, mu ƙare shi cikin nasara, mu shiga cikin wadata, mu ƙare shi cikin wadata. Na alfarman Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka taimake mu, Allah kuma ka anshi ibadan mu, Allah ka sa mu daga cikin yantanti wanda zaka yanta a cikin wannan watan. Da alfarman Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Allah ka albarkace mu, Allah ka albarkaci zuri'an mu, Allah ka sa mu zuri'an mu albarka, Allah ka shirya mana su, ka haɗa mana kanin su. Saboda darajar Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a, ‘yan uwa, abokan arziki da dangi da ‘yan uwa da abokan arziki, wanda muka saba ma akan mun sani da wanda muka saba ma akan ba mu sani ba, muna neman ahuwa ya mana aikin gafara, a yahi mana. Mu dai mun yahi da abin da aka mana sharri da sharri na baɗini da na zahiri, mun yahi. Mu kuma muna neman a yahi mana. Allah shi mana aikin gafara. Allah ka yahi mana baki ɗaya. Alfarman Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Allah ka yahi mana, Allah ka sa azumin nan da zami mu yi shi cikin nasara, mu kare shi cikin nasara. Ƙara mana lafiya da imani da haƙuri da abin da lafiya zarci. In an zo daidai da lokaci, Allah ka ba mu sa'ar tahiya, Allah sa mu cika da imani, ka tashe mu da imani, ka ba mu sa'ar tahiya. Sau darajar Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Allah shi kawo mana ɗauki, Allah shi kawo mana agaji, kare asirin mu fi duniya wal akhirati. Sau darajar Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Muna ma kowa fatan alheri, muna fatan yadda za mu kama azumin nan lafiya, Allah sa mu kare shi lafiya. Yadda za mu kama azumin nan cikin nasara, Allah sa mu kama shi cikin nasara, mu kare shi cikin nasara. Mu kama shi cikin ni'ima, mu kare shi cikin ni'ima. Alfarman Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Yana mu kowa fatan alheri. Allah maimaita mana kuma ya ƙara maimaita mana. Dan alfarman Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum jama'a.
Amin summa amin. Mon Général, shugaban ƙasa, shugaban jamhuriyar Nijar, Abdurrahman Tchiani. Allah Ubangiji ya tsare ka. Allah Ubangiji ya ci gaba da tufa ma asiri. Allah Ubangiji ya ci gaba da kumyatar da makiyanka.
Na cikin gida da na waje, shine ake cewa da Hausa na nesa da na kusa. Allah Ubangiji ya ci gaba da kawo haɗin kai tsakaninka da abokan aikinka, saboda ba kai kaɗai ke aiki ba. Haɗin gwiwa tare da abokan aikinka mambobin CNSP su 15. Allah kawo haɗin kai tsakaninku, saboda Iblis da Shaitan ba a san abin da yake ba a daidai wannan lokaci. Mu kuma kullum muke fatar mu tashi da safe mu gan ku kun haɗu a cikin fadarka inda ake saduwar majalisar ministoci. Idan muka gan ku duk jejjere, ranmu daɗi muke ji, muna murnar haka, saboda ba ma son abu ko kaɗan a yau shiga tsakaninku bisa kan irin gwagwarmaya da irin abin da kuke nan a yau kuna ma ƙasar nan tamu. Makiya ba sa da iyaka, makiya akwai su, kamar yadda na ce na nan gida da na nesa, Allah ya kumitar da su, akwai su. Amma kuma, mon général, hankalinka ya kwanta. Ba mu taba samun shugaban ƙasa ba datacce, mai adalci, mai tsoron Allah, wanda al'umma kaf take goyon bayansa kamar kai. Eh, mun haɗi, mun ƙara, mun haɗi. A yau duk wanda tamma zafi bisa abin nan da muke faɗi, billahi lazi mun san matsayinsa. Abdurrahman Tchiani, da ganin shi, da ganin mambobin da suke tare da shi, ka san wannan mutanen ba su zo ba don su cuci 'yan ƙasa ko su cuci ƙasa. Kishin ƙasa ne ya kawo shi. Muna da makiya kamar yadda na faɗi, wanda suke a nan gida kuma da waɗanda suke waje. Abin da na ji a cikin yaren gizo, saboda ban ji ba a cikin kafofin labaran gwamnati, ban ji ba kuma gwamnatin jamhuriyar Nijar ta hudo wata sanarwa. Amma Hausawa kan cewa biri ya yi kama da mutum. Wani abin idan ana magantawa, ana maganta, kai ma kaɗan maganta kaɗan. A cikin makon nan duka 'yan jamhuriyar Nijar muna murna. Muka shi cewa wani daga cikin 'yan tawaye da ke ƙasar Libi da zama, Muhammadu wanga yake, an kama shi. Muhammadu Sala, oh, haka ne. A dukkan mutane da dama ana ta abin nan, mun ji murna an kama sa saboda ya ki ajiye makami, kuma an san matsayinsa. A daidai lokacin da dukkan 'yan Nijar suka buɗe ido su ji wai kaka ina aka kwana, a cikin kafofinmu dai ba mu ji komi ba, amma kuma wasu kafofin waje sun yi magana. Abin da ya sa ma ni na ɗauko kenan, saboda ni idan ina yin shiri na mu lura mu gane, ina tsoron ɗauko wani labari in sa a ciki, saboda darajar shirin ganawa da nake ba, na ba shi daraja. Amma kuma wani abin in ya kai inda ya kai, sai in zo in faɗi. A yau ne muka lura muka gane jama'a, Faransa ba ta ƙamnar Abdurrahman Tchiani. Faransa ba ta ƙamnar jamhuriyar Nijar. Faransa na nan tana ci gaba da neman duk abin da za ta yi Nijar ta lalace. Muna cikin watan azumi jama'a. A yanzu da nake magana kishirwa ta kai inda ta kai. Kuma na san zafin da ke akwai a Nijar. Na san da haka. Amma albarkacin wannan azumin da ake yi, wannan kishirwar da 'yan Nijar suke a yau, billahi lazi la ilaha illa Macron za ka yi kunya. Shugaban Libi wanda ya juyi, wanda soji wanga General Haftar yake ko ya kai ziyara aka ce a ƙasar Faransa. Ya sadu da shugaba Macron. Suka tattauna. Ɗaya daga cikin abin da Faransa ta nema na farko shine cewa dan Allah dan Annabi, Muhammadu Sala kinga, ki yi ƙoƙari ki sake shi Libya, kuma kad ki tura ma Abdulrahman Tchiani shi. Na ɗaya. Na biyu, karewa da karau. Faransa ta nemi alhurma ga ƙasar Libya domin Ta girka rundunan sojoji iyakata da mu. Jama'a, mu lura mu gane. Dan shi nake ce muku mu ci gaba da goyon bayan wannan bawan Allah. Billahi lazi ana nan ba ma da iyaka ɗaya a yau wadda ba ta da hatsari. Babu, ku gaya mini iyaka ɗaya a jamhuriyar Nijar wadda ba a iya kama mana hari, wadda ba mu da 'yan ta'adda da kuma terrorist a cikin ta, wato 'yan ta'adda da 'yan tawaye. Ku gaya mini ɗaya. Gashi ta Libi yanzu, shi wannan na Libi. Faransa tana so ta kama mana rundunar sojoji a nan, banda makircin ta cewar Najeriya tuntuni tuntuni ai Tinubu ya ba su izini, tana nan tana amfani da Najeriya, tana amfani da ƙasar Benin. To amma ba abin da za a yi, mon general, sai abin da ya fito wurin Rabani, billahi lazi la ilaha illa. Wannan gwamnatin ba abin da zai samun sa a yau, ballantana a yau kaf al'umma musulmi na jamhuriyar Nijar sun tashi da kishir, sun tashi da azumi. Za a ci gaba da roƙon Allah, kuma billahi lazi kunya za a yi. Wai kun san da cewa alƙunutun da muke nan muna yi da roƙon Allah nan da muke ma bisa kan Faransa da Turai, kun san da Allah yana nan yana karɓar addu'o'inmu? Wani abu ya abku a jiya a nan ƙasar Amurka. Jama'a, mu lura mu gane. Abin da ba a taɓa yi ba a nan ƙasar Amurka, a fadar shugaban ƙasar Amurka Donald Trump. A kwanakin nan kun san ya sadu da shugabanni daban-daban. Ya sadu da shugaban ƙasar Faransa, ya kawo ziyara. Firayim Minista na ƙasar Ingila ya kawo ziyara. Da na ina ne da dama da suka zo. Na ƙarshe a jiya shi ne shugaban ƙasar Ukraine wadda ke yaƙi da ƙasar Rasha. Saboda abin da Donald Trump ya ce a lokacin da ya ɗauki mulki shine cewar ya tabbatar da kwanciyar hankali, ya tabbatar da an tsaye da kashe ɗan adam a ƙasashen nan guda biyu. Abin da aka yi a jiya ba a taɓa yin shi ba a talabijin. Allah ne kenan yana nuna ma Turawa a yau abin da suke mana a yau ya koma kansu. A yau Amurka tana nan tana kamar tana koma bayan ƙasar Rasha. Shugaban ƙasar Ukraine ya zo domin ya tattauna da Donald Trump bisa kan ganin hanyar a kawo kwanciyar hankali. Saboda Donald Trump ya ce akwai yarjejeniya, abin da ya kamata a yi a yanzu shine a kawo kwanciyar, a tsaye da halbe-halbe. Haka Trump ya ce. Gardama ta abke a fadar a cikin talabijin direct, live and direct. Trump yana magana, in yayi magana shi wanga shugaban na ƙasar Ukraine sai ya huto ya ce a'a, ni ban yarda da haka ba. Rasha ai haka ne. Ai shi Vladimir Putin shi ke zuwa yana kashe mutane, ba mutumin kirki ba ne, criminal ne. Shi kuma Trump sai ya tsaida ya ce ba haka ba ne, mu yanzu zancen da muke a nan zancen a tsaida halbe-halbe. Shi kuma sai ya ce to wace irin mu dai babu wata yarjejeniya, in dai ba a tabbatar da za a kwantar mana da hankali ba, za a tsare garuruwanmu. Abin ya kai inda har mataimakin shugaban ƙasar Amurka Vance, vice president, ya ɗauko magana ya ce mishi kai wanga shugaban ƙasar Ukraine, ka zo ka nuna mana rashin kunya, ka nuna rashin ladabi. Maimakon ka ce ma Amurka mun gode bisa kan ƙoƙarin da kike nan kina mana, maimakon ka gode ma wannan shugaban ƙasar Trump, saboda wancan shugaban ƙasar Joe Biden mulki tsoho wata 4 aka yi, me aka yi? Bindigogi ake aika ma, kuɗi muka kashe na banza dofi, baka ci yaƙin ba, kai ne ma aka gallaza ma, ƙarshen ta ma yaƙin kai zaka bar shi ba ka komai ba. Ya ɗauki magana, bai yarda da magana ba, bai ji daɗi ba. A lokacin nan Donald Trump shi kuma ya tashi ya ce kai dakata, wannan rashin ladabin naka ba za mu ci amfaninsa ba, wannan rashin ladabin naka ba za mu kawo ƙarshen wannan yaƙin ba, kana so ne ka tono mana yaƙi na duniya na uku. Wannan abin da aka yi, ina so jama'a ku koma baya kaɗan a talabijin ku diddiba ku gani, abin mamaki ne. Mu dai da muke ƙasashen Afirka ta Yamma, musamman AES, mun ji daɗin wannan abin saboda abin da Ukraine ta yi mana a lokacin da aka kashe mana sojojin Mali a Tinzawaten. Ƙasar Ukraine ta hoto tana guda tana murna, ta ce ita ta kama ma 'yan ta'adda aka kashe sojojin Mali.
Yau akwai rabuwa za ta shiga tsakanin ƙasashen Turai da Amurka. Saboda Amurka yau Trump ya zo baya son rashin kunya. Ni nan ne wannan yake birge ni, nan ne Trump yake birge ni. Ba za ka zo ba ka nuna wani rashin kunya. Trump ya nuna a ce ku tsaye da cewa Rasha ita take kaza, ita take kaza. Saboda Turai take nan tana neman mamaye ababai da dama, shi kuma Trump ya zo zai hana wannan. Ku dai a taƙaice taron ya lalace, ba a tsaye da komi ba. Shugaban ƙasar Ukraine da ya fito ma daga fadar Donald Trump, Trump bai rako shi ba. Wata mace ce sekretar a nan ofis ita ta rako shi ya fito. Yanzu ina kira ga Alhaji Abubakar Musa Papa a cikin shirinsa na gobe ya yi ƙoƙari ya ɗauko wannan ya maimaya ya koma ya ga wannan firar domin ya ba ku bayani. Shi ne nake so in ce wanda baya kamnar Cani, baya kamnar wannan gwamnati, billahi lazi kunya. Yau duk ababen nan da ake a duniya da Turai take nan tana rabuwa, Amurka ta rabu da Turai, ba ta kawo goyon baya ga Turai. Donald Trump Allah ya ba shi mulki ga Amurka. Dukkan wannan alhakin Abdurrahman Tchiani ne. Rashin kamnar da aka nuna ma shugaban ƙasar mu, aka nuna ma ƙasar mu. To ai mu ke son shi. In ku ba kwa son shi, in ma Turawa ba sa son shi, wai mamaki ne muke makwabtan mu ana nuna cewa ba sa son shi. Malam koko in ce zan koma kaɗan mu saurari Sheikh Mukhtar na Damagaram.
Kuma shugaba ne mai adalci, dan kai ka ce ba adali ba ne, mu da muke cikin ƙasar mu muka ce adali ne, mu ake ma mulkin, kai ba kai ake ma ba. Magana ka miye bambancin ta da rashin hankali? Kai in ka ce mace amana ne, mu muka ce a'a mai amana ne, da mu da kai wa za a gaskanta? Mu ake ƙasar mu yake, a ƙasar mu yake, mu yake mulka, mu yake wannan ɗin shi ko? Idan mu ya ce mu ne muke ji ba kai ba, idan daɗi ne mu ne muke za mu ji da farko kafin ka. Sai mutanen Nijar kaso kusan 95 suka ce wannan bawan Allah ya musu adalci. Kuma kun hangi adalcin sanda ake ƙara kuɗin mai a ƙasar ku, shi yana ragewa a ƙasar shi. Sanda ake ƙara firin abinci a ƙasar ku, shi yana ragewa a ƙasar shi. Sanda komi ya hauhawa a ƙasashen ku, shi yana ragewa a ƙasashen shi. Sanda ake kashe mutanen ku, sojojin ku ba sa yin komai, shi kuma bai bar ba ɗan Nijar mutum ƙwaya ɗaya a hannun ɗan ta'adda, kuma ɗan ta'adda yana Nijar ya riƙa ce yana waya ya ce a kawo kuɗi, billahi ba mutum ba, ko akuya ka ɗauka ka koma gehen ƙasar Nijar ka ce mai akuya ya kashi kaya karɓa akuya shi, billahi lazi sai an tura maka rundunar soja saboda akuya. Dan mu akuya ma tana da daraja ta dan ta ɗan Nijar ce, ta samu daraja saboda me? Ita ɗan Nijar ne. Shugaban mu ya hana a sace mu, ya hana a yaƙe mu, ya hana a wannan ɗinmu, kun ɗauko kashe mu, ya hana, ya hana, ya hana, ya hana. Saboda ya saba ba demokuraɗiyya, in yi alheri ba ku waɗi, in aka yi wani abu wanda ba ma sharri ba ne, ku dai shibiya kuke so.
Allah gafarta malam, gaskiya ne. Ka san ita gaskiya ba ta da daɗi, ba ta da daɗi ko kaɗan. Dan shi ne nake sa Sheikh Mukhtar, saboda malami ne idan ya fito billahi lazi yake ɓaro ta, sai dai a zarge shi da wani abu na banza dofi, amma malami ne wanda idan ya shiga maka al'amurra daban-daban na siyasa sai kai mamaki. Idan kuna tuna wasu kwanaki na gaya muku, na ce ku yi hankali da malamai. Wani ilimi da malami yake da, idan malami ya shiga maka wani tarihin Nijar, tarihin siyasar Nijar, da ababe da aka yi, wai ba dan wai shi ba malami ba ne, ba dan wai yana siyasa ba ne, a'a, saboda ya karanta Qur'ani, ya sabke Qur'ani, ya san ababe da wanda ma yayi university ya zo ya degree degree bai sani ba. Ka sabke Qur'ani da kai da mai degree na Turai, menene bambanci? Jama'a, mu lura mu gane. Muhammad Ataka ke magana, kuna bisa kan filin Mu Lura Mu Gane, ku biyo ni sau da kafa.
Ce dernier marque une rupture définitive avec l'ordre ancien et le début de l'émergence d'un Niger nouveau, fait de justice, de fraternité, de solidarité, d'amour pour la défense de la patrie, de la bonne gouvernance et de la préservation de nos richesses. Ce désir ardent, les populations l'ont traduit dans nos langues nationales en des termes clairs. Zancen ƙasa ne, laabu sanni ne.
Résolution des Assises nationales pour la refondation. Considérant la situation critique qu'a traversée le Niger avant le 26 juillet 2023, mettant en péril sa souveraineté nationale et son indépendance. Reconnaissant le rôle historique du Conseil national pour la sauvegarde de la patrie, CNSP, dans la préservation de l'intégrité territoriale, le renforcement de l'unité nationale et la défense des intérêts fondamentaux du peuple nigérien. Saluant le leadership du général de brigade Abdourahamane Tiani, président du CNSP, et l'engagement patriotique de ses compagnons d'armes dans la consolidation de la souveraineté et la restauration de la dignité nationale. Prenant acte de la nécessité de reconnaître et d'honorer ces hommes de devoir pour leur engagement sans faille envers la nation nigérienne. Au nom du peuple souverain, les Assises nationales décident : 1, de lever le général de brigade Abdourahamane Tiani au grade de général d'armée. 2, que la durée de la transition est fixée à 60 mois, pouvant évoluer en fonction de la situation sécuritaire, du cahier des charges de la refondation et de l'agenda de la Confédération des États du Sahel. 3, de la dissolution des partis politiques actuels et de l'adoption d'une nouvelle charte des partis politiques.
Shafi na na biyu kenan, shugaban haɗin gwiwar ƙungiya ta waton 'yan gwagwarmaya M Sosando ya karanta a zaman taro da aka kare aka ba da raskwana abin da aka tsaida. Shafin da ya karanta shi ne na daga galabar shugaban ƙasa zuwa Général d'Armée da kuma tsawon wucin gadi, ko da yake ba na so a ce wucin gadi, shekara 5 nan gaba zuwa wata shekara 5 nan gaba zuwa wata shekara 5 nan gaba, har illa ma sha Allahu, sai mun ga inda komai ya tabbata, da kuma rushe jam'iyyun siyasa. Amma mu lura mu gane, shafi na ne kenan na biyu. Abin da yasa na dawo bisa wannan, saboda ni masu saurare na suna karkara, bayin Allah talaka wanda suke so su gane, su lura su gane wai menene Tchiani yake nan, menene ake nan ana kullawa. A shekaran jiya na sauraro ta muhawara muhimmiya a gidan talabijin wadda mai daraja.